Assalamu alaikum. Zan yi bayani akan yadda mutum zai buɗe account a Bakandamiya, sabon account kenan. So da farko dai, kafin ka buɗe account, sai ka je Play Store ko App Store ka sauke manhajar Bakandamiya, app ɗin Bakandamiya a wayarka. Yanzu gashi na sauke manhajan, gashi nan a wayana, shine mai capital B ɗin nan. Zan yi clicking nashi. Ok, in na clicking nashi, gashi zai kawo ni nan, zai kawo ni nan, nan zai kawo ni da farko dama. In ya kawo ni nan, a ƙasa gefen dama akwai abun da aka ce sign up. So zan yi clicking sign up. Yauwa, in ya kawo ni sign up, so gashi nan a nan zai bani dama in ciccika wasu abubuwa, email, password again, ga sunan dai abubuwa, bayanai daban-daban. So wannan account ɗin na Fatima za mu buɗe, Fatima Abubakar. Ok, tana da email account, email address nata Fatima, gashi nan Fatima, Fatima Abubakar, abubakar@gmail.com. Wannan shine email ɗin Fatima. To abu na gaba shine password. Password yana da ƙa'ida. Password yana son in za ka buɗe shi, in za ka saka shi, ka saka at least capital letter ɗaya, at least capital letter da small letters da kuma number da maybe wani character. Yanzu har muyi amfani wannan password nata shine Maman Sani 123 star a sunan. Ok, so in zan rubuta password ɗin, zan yi ƙoƙari M ɗin farkon nan ya zama capital, sannan sauran su zama small. Gashi nan. Maman Sani 123, then in sa star. So na cika ƙa'idan password. So sai in rubuta the same thing a nan. Maman Sani 123 star. Sai username. So username shi ma wani abu ne da mutane da yawa suke making mistake a wurin. So username, abun da ake son ka rubuta a username, ana son ka rubuta da farko dai kalma ya zamanto kalma ɗaya, ba za ka rubuta kalmomi guda biyu ba. Sannan na biyu kuma, abun da yake karɓa a username shine number da characters na letters kamar ABC, su kawai yake ɗauka. Sannan kuma baya ɗaukan wani abu, misali irin star ko wani abu. Wa'innan dai abun kawai za ka yi amfani da su, sannan ba za ka bar space ba. Gashi nan, har mu ɗauki wannan misali username namu, sai mu ce Fatima, Fatima 123. So yanzu a haka na cika ƙa'idan kenan. Ok, so han bar space don mu ga yadda abun yake nunawa. Misali in ka bar additional space, han bar space a nan. An gyara ya ɗan mini. Ok, han bar wannan shine username da nake so. To na sa space ɗaya, han bar shi. Ok, so profile type, sai ka zaɓi profile type naka, in individual ne, organization. Individual shine in kai ne misali naka ne account ɗin. In organization ne kuma, misali na business naka ne ko na wani ƙungiyan ku ne, to sai ka zaɓi organization. So yanzu za mu zaɓi na Fatima saboda ita individual ne, za mu zaɓi nata a nan haka, individual. Sai time zone. Time zone kuma na Nigeria, Niger, Kamaru shine London. Gashi nan. Sannan abu na gaba a wannan page na ƙarshe shine terms and condition and privacy. Za ka karanta, bayan ka karanta sai ka yi clicking wannan, ya nuna ka yi accepting wannan terms ɗin kenan. To sai mu je next. Gashi in mun je next ba zai ɗauka ba. Kuma na yi haka ne saboda ku gani username in an saka space, in dai akwai space ba zai ɗauka ba. Ga abun da ya ce "Username must be alphanumeric." So har mu cire space nan mu gwada mu gani ko zai ɗauka yanzu. Gashi nan na cire space. Har mu gwada mu gani. Yauwa, ya ɗauka. So wannan username namu ya nuna mu wannan Fatima ita ce kaɗai mai wannan username, ba wani a Bakandamiya da yake da wannan username, is unique. So yanzu abu na gaba shine cika suna. Wannan kan suna mai sauƙi ne, Fatima, Fatima. Then sunan mahaifi Abubakar, Abubakar. Sannan jinsi, jinsi mace ce. Ok, then relationship, wannan misali in wacce ba ta yi aure ba ko wanda bai aure ba ko mai aure, ga sunan dai suna nan da yawa, sai ka zaɓi based on your relationship status. Han zaɓi married. Ok, sai ranar haihuwa.
Ranar haihuwa muna da gasunan da yawa. Han zaɓi Disamba, Disamba. Han zaɓi maybe ranar 2 ga watan Disamba. Then han zaɓi 2000, 2000. Ok, to wannan shine date of birth na Fatima. Ok, sai abu na gaba shine contact information. Na farko shine adireshi. Adireshi, hamu ce adireshin Fatima shine number, ok na bana rubutu a inda ya dace. Ga inda ya dace in yi rubutu na. Ok, ya dace in yi rubutu akan adireshi ne. Adireshi shine number 10, misali Rimi Road. No, bana son autocorrect ya bani number, ina son in saka adireshi na. Ok, Rimi Road misali kenan wannan. Ok, to wannan shine adireshin Fatima. So sai mu je sunan garin Fatima. Sunan garin Fatima shine Kano misali. Ƙaramar hukumar Nasarawa misali. Nasarawa. Ok, dan jiha, jihar Kano, Kano. Dan ƙasa, ƙasa zai baka dama ka zaɓa ne a cikin list ɗin ƙasashen duniya. So sai a yi scrolling down. An yi scrolling down, za mu je har kan N. Zai bamu Najeriya. Ina Najeriya yake? Ok, Najeriya yana ƙasa nan kaɗan. Ok, ga Najeriya a nan. Ok, so mun zaɓi Najeriya. Sai takaitaccen bayani. Takaitaccen bayani nan bayani ne akan mutum, kana son kai bayani ko kai waye. Misali, ni mutum ce mai son jama'a. Misali in ce jama'a, jama'a. Ok, wannan misali kenan. To sai mu je next. Ok, bayan next, so wannan last step zai kai mu last step, shine upload image. Image ɗin nan shine profile picture ka da zai fita in ka buɗe account. So sai mu danna upload image. Gashi nan ya bani a gallery na na waya na. So sai in zaɓi hoton da nake son ɗora a kai. Yanzu ina son wannan hoto na ɗauka. Sai in danna check mark. Shikenan, na ƙare kenan, na buɗe sabon account a Bakandamiya da mai suna Fatima, Fatima Abubakar. So wannan ɗan bayanai ne da ke nuna mini nan cikin Bakandamiya muke. Ok, zan ƙarasa wannan. So ma ga account nawa, gashi nan, Fatima Abubakar has just signed up. Say hello. So madalla.